A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Muna muku albishir da ƙara sake saduwa da mu a wannan gida na talabijin Tilawa Online TV, wanda muke zaƙulo muku magunguna, abin da ya shafi itatuwa da tsirrai da kuma abinci magani. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki namu, Allah ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu da mu da ku baki ɗaya. Masu addu'o'i da masu ba da shawara, muna godiya. Allah Subhanahu wata'ala ya bar zumunci. A yi haƙuri, ina ƙara ba da haƙuri dangane da yawan kira da ake yi, a musamman domin ƙarin bayani. So shawarar da nake so zan ba da shine, idan aka kira, aka kira, aka ji ba a ɗauka ba saboda yanayin aiki, to za a iya yi min test ɗin katta kwana ta SMS. Sai a yi test a faɗa abin da ake so za a faɗa. Idan ko mutum yana amfani da manhajar WhatsApp, to a nan ma mutum zai iya min magana. To insha Allahu duk lokacin da na buɗe zan gani, sai in samu lokutan da zan ba da bayani daidai gwargwadon fahimta. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. A yau cikin ikon Allah za mu yi bayani ne musamman akan abin da mu taɓa taɓowa ba, kuma yana da mahimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske a jikin ɗan adam. Wannan al'amari shine nonon raƙumi. Wato shi kanshi gabaki ɗaya raƙumi yana da martabobi, sannan yana da abubuwa da dama wanda yake amfani a jikin ɗan adam. Nonon raƙumi abu ne mai kyau, fitsarin raƙumi abu ne mai kyau wanda yake tabbatar da warkewa da kuma samun lafiya a jikin ɗan adam. A shekarun baya an ɗauki nonon raƙumi abinci kamar yadda aka ɗauki sauran nono na shanu da sauransu. To bincike na masu kimiyya sun yi bincike, sun gano abubuwan da nonon raƙumi yake ɗauke da shi na lafiyar ɗan adam. Kamun ba su bincike su bincike akan wannan bayani na nonon raƙumi, a shugaban likitoci na duniya, shugaban muminai na duniya, malaminmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun a zamaninsa ya tabbatar mana da amfanin nonon raƙumi da fitsarin shi. Idan muka duba cikin Bukhari, hadisi mai lamba 2855, a Muslim hadisi na 1671 da suka yi bayani a kan lokacin manzala salama wasu suka zo marasa lafiya wanda cuta ta riga ta ci su cikin cikinsu da fatarsu, wanda manzo Allah salama ya umarci cewa a ba su nonon raƙumi da fitsarinsa, aka ba su kuma cikin yarda Allah suka warke har suka yi ta'addancin da suka yi. To abin da muke so muhallin shahid shine mu nuna muku abin da ya faru lokacin manzon Allah da aka yi amfani da nuna raƙumi da wani. Aka duba wannan lambobi na hadisan nan za a samu wannan bayani cikakke. Mu ba malamai ba ne, ɗalibai ne, Allahu a'alam. A takaicen takaitawa mun zo muku da amfanin nonon raƙumi guda 10 wa'anda suke gyara jikin ɗan adam, suke warkar da cututtukan da ke jikin ɗan adam. Wa'annan abubuwa suna tabbatar da gyaruwa da kuma samun ingancin lafiya a jikin ɗan adam da za mu lissafa. Na ɗaya da farkon fari, nonon raƙumi yana taimaka ma ɗan adam, sannan yana taimaka ma jikin ɗan adam da kawo samun kuzari da sauƙi.
Ma'ana yana tabbatar da jinin jikin mutum ɗan adam ya girgije yayin da yake samun wasu ƙalubale, misali na zirga-zirga, to yana gyara jinin ɗan adam. Abu na biyu da nonon raƙumi yake yi, yana maganin kumburin ciki da ciwon cikin shi kanshi. Duk mutumin da yake fama da matsalolin kumburin ciki da ciwon ciki ya lizamci shan sahihin a nonon raƙumi, zai samu lafiya cikin yarda Allah. Yana sa jikin mutum ya girma, yana girmar da jiki. Misali in mutum mai ƙanƙancin jiki ne ko kuma mai abin nan ɗin jiki wanda ba ƙarfi ba kuzari, to yana ƙara girman jikin ɗan adam shi nonon raƙumi. Sannan nonon raƙumi yana kare cututtuka, garkuwa ne, sannan kuma rigakafi ne idan mutum yana shan shi, yana kare cututtuka su shiga jikin ɗan adam. Abu na biyar, yana aiki don tabbatar da lafiyar zuciyar ɗan adam. Zuciyarka wadda ita ce jikinka, to yana aiki a cikinta shi daidai nonon raƙumi. Yana maganin suga, ciwon suga, nonon raƙumi da kuka sani. Kana yana maganin ƙazuwa, maganin ƙazuwa a shashi ta cikin za ta fito, a shafa fitsarin raƙumi kuma a ta wajen. Sannan yana kare wato yana kare ƙoda ta cikin ɗan adam daga cushewa da wasu ababe da zai sa ta cushe, mutum ba zai samu fitar da fitsari ba. To ita wannan nonon raƙumi tana kare ƙoda daga wannan cushewa. Sannan nonon raƙumi yana maganin cutar daji, wannan cuta da ta zama ruwan dare wadda ake ce mata in ta shiga mutum shi kenan, yana maganinta. Na ƙarshe na goma, yana maganin ciwon kansa na nono. Duk lokacin da mutum yake fama da ciwon kansa na nono, to mace ta lazamci shan nonon raƙumi, bi iznillahi rabbi za a samu sauƙin wannan ciwo na kansa cikin yarda Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan nonon raƙumi. Muna fatan za a gwada a jaraba a gani. Allah shi datar da mu. Idan mutum ya gwada kuma sai ya gaya ma wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi.